Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigeria, ina so a yi partagen wannan bidiyo, a yi liking ɗin shi, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi sauran ganin shi. Yan uwa, a gurguje mun gani bidiyo, wani bidiyo na gwamnati tana tada wasu wuraren wanda aka ce yana da gabas ga aéroport, wani quartier ne babba wanda aka ce gwamnati ta buƙaci ta tada mutanen da ke wannan wurin. To alhamdulillah, kowa dai ya sani mu wallahi muna bayan gaskiya, muna bayan gwamnatinmu. Alhamdulillah, a lokacin da gwamnati ta yi tada wasu mutane da ke Ceinture Verte waɗanda sun sani suka saya wuraren da aka yi gina da dare. Ka sai wurin ka da rana, ka ba da kuɗin ka ƙasa, ka komo kana gina da dare, kinan kai ma ka san ba gaskiya kai yi ba. A lokacin da gwamnati tana rushe waɗannan gidaje, mu ni dai ban yi goyon bayan masu waɗannan gidajen ba, na yi goyon bayan gwamnati 100% a wannan lokacin, saboda gaskiya magana, duk gidan da an kai gina da ka san ba gaskiya ba ce. An yi kama waɗannan mutane, ana zo ana liƙe mansunan, sai ka yi belin mansunan ka kuma ka zo ka ci gaba da gina, kenan kai ma da kanka san ba gaskiya ba ne. To a wannan gabar da aka zo na wannan karcen da gwamnati ke son ta tada mutane, kamar yadda muka samu labari, wannan karce an nuna cewa yana da mutane da suka kai kusan mutum 26,000 cikin wannan karcen. Sannan wannan karcen mutane sun sai wuraren suna a ka'idance. Mun sani da cewa gudan garin Yamai, Mairie Centrale ita ɗaya ce adda izinin ta hiddo takarda ta sai da kari. To sai na ga cewa kahin gwamnati ta yi wannan abubuwan, idan gwamnati ko can tsakaninta da gwamnati da gwamnati ne, ya kamata gwamnati ta nemi waɗannan mutanen kahin a ce asar da waɗannan mutane, a tara su daga wuraren su, su ma da kansu ji labarin cewa waɗanda suka saida musu wuraren nan, tunda an ce akwai article wanda ya hana saida wannan wurin. To sai gwamnati ta lalabo waɗannan mutanen da ministar kin da ke ta lokacin nan wanda ke kula da haraka ta gidaje da Mairie Centrale, waɗanda sun kai wannan aiki na wannan lokacin, a lalabo su aji saboda me suka yi wannan aikin. Ko da ba su da abin biya, gwamnati mutanen nan dai su tabbatar da cewa sun yi hanyar da aka sa mutanen ta hukunta su. Sannan su kuma gwamnati ta biya su tunda sun sai wurin su a ka'idance, suna da takardu na wurin su, saura da titre foncier. Kuma an ce bayan katanga ne ta aéroport, kenan duk wanda gwamnati katanga ta aéroport, gwamnati ta ɗebe nata wuri kenan. Wannan wurin da aka saida, waɗanda suka saida, in su sun san ba a daidai ba ne su saida shi, suka saida shi, su ne gwamnati a daidai ta lalaba ta san hanyar da za ta bi da waɗannan mutanen gaban a kai su gaban justice ta Niger, kowa shi shaida, kowa ya ji abin da sun ka aikata, a bugi gawa mai rai ji tsoro. Sannan a dawo waɗannan wajen waɗannan bayan Allah, su ma a gaya musu cewa gwamnati ta lalabo wannan wurin naku, ko da kun sai shi a ka'ida, za a biya ku kuɗin ku ƙasa da kun sai wannan wuraren ne. Sannan a ba ku lokaci, kafin wannan lokacin kowa ya ƙoƙari ya bar wannan wurin. Wanda wannan lokacin ya sama, duk abin da ya faru gare shi shine ya saya. Sannan kuma gwamnati ta dawo ta diba a halin da muke cikin yanzu, lokacin damana ne. Bayan lokacin damana ne, sannan kuma mutanen nan da aka ce sun kai mutum 26,000 suna da 'ya'ya suna karatu a cikin wannan karcen. Kuma yanzu lokacin transfert ya wuce na lakwal. Wa'annan in aka tada su a wannan lokacin, to karatun 'ya'yansu da suke yi a wannan karcen, ina aka sa karatun 'ya'yansu? Ya za su yi da karatun 'ya'yansu masu karatu nan? Ya za a karatun su zai komawa? Duka wannan abubuwan ya kamata a ce gwamnati ta yi tunani da wannan. Sannan kira har yanzu ga gwamnatin Nijar, ya kamata wa'annan, ko da ita gwamnati gwamnati ce, amma mu shawara muke ba su, ba umarni ba. Ya kamata gwamnati a ce sun ɗaga ma wa'annan mutane ƙafa, an ƙara ba su wani ɗan lokaci, a biya su, a ba su ɗan lokaci, ko da zuwa bayan congé ne, an tsaye da congé, 'ya'yansu sai yadda za su mita su yankin makarantar 'ya'yansu, a ba su lokaci wanda in wannan lokacin ya kawo an biya ka, ka san inda ka yi. Bayan an biya ka, bayan an ba da lokaci da laifin ya kai, to duk wanda gwamnati iske wannan wurin, duk abin da an kai mai shi ya saya, saboda gwamnati uwa ce. Kuma ko gidanka, ko mi ka'ida da ka sai gidanka, idan gwamnati ta buƙato shi ta ce tana so, in har ta biya ka a ka'idance, baka da wata magana, wuri duka na gwamnati ne. In gwamnati ta biya ka, tashi ne za ka yi ka bar wannan wurin. Duk wurin da gyaran ƙasa ya zo gare shi, gwamnati ce tana so, in dai an ka biya ka, baka da wata magana, barin wurin ya cin maka. Kenan har yanzu shawarar da muke ba gwamnatin Nijar shine na cewa a sake dibawa a gani wa'annan bayan Allah wace hanya za a bi da su, ko wani hali wa'annan bayan Allah sun kashe gwamnati, har yanzu kuma responsibility yana a kanunku ne. Kenan kahin su fara dibin sun shiga wata hanya wadda ba ta da kyau, gwamnati ta dibi wannan consequence kin abin da za ku shiga, halin da za ku shiga, a ce gwamnati ta dibi wannan halin, ko da tana da umarnin ta aikata wannan abin da ta aikata, ta dai dibi halin da wa'annan bayan Allah za ku shiga. Mu wannan kira shine gare mu zuwa gwamnatin Nijar. Salamu alaikum.
Allah.
Allah ka gwada mu ikon ka bisa su, ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zala ina son ku saurari wannan bidiyon a ƙarshe kuma ku yi partage ɗin sosai sosai. Muna son a yi ma wannan bayan Allah, ko ba komai 'yan Nijar ne, a yi musu adalci. Dan Allah ku yi saurara har ƙarshe kuma ku yi partage sosai sosai. Allah ya sa mu dace.
Shi hilin ga da muke zamne cikin shi, a bisan kan ka'ida muke zamne bisan kan hilin ga. Tun da kakin mu sai hilin ga, sai da an kai yarjejeniya tsakanin su 'yan ASECNA da masu gonaki. 'Yan ASECNA sun ka ɗauki 70%, sun ka ba propriétaire terrien 30%. 30% in nan na sun ka ɗauko lotisseur, an ka zo an kai lotissement. Bayan an yi lotissement, mu duka, duka acte mu, duka acte na mairie ne, babu wanda adda acte na kai ne. Donc bayan shi, waccan shekara ta wuce, October, le 25, wajen 25 octobre in nan, tun nan irrégularité sun ka fara bisan kan harkar problème da muke cikin shi. Menene irrégularité? Sun ka zo sun ka killice mu. Sun ka killice mu, ba su yi mu magana komi ba. Lalle ko dabbobi ne za ka killice a dai kana ɗan kicimtsa su. An ka killice mu, ba a yi mana magana komi ba. Mun ka shiga biyar sau ƙaha mu ce menene ya kawo mana wanga killita. Mun ka cikin tahiyar mu har mun ka kai ministère na urbanisme, mun ka tattauna da su. A nan sun ka ce muna lalle wurin ga naku kuna zamne bisan kan ka'ida. Kuma ba mu tuguma ku da komi tun da takardun ku duka daidai suke. To, kwatsam, watannin ga da sun ka wuce ko watan da ya wuce, an ka ce kuma muna zamne bisan kan irrégularité muke cikin anguwan ga. Kamar wurin da ba ka'ida ba. To wannan kuma ba gaskiya ne ba, tunda nan ga kowa ya sani ba fare ka zamna ba ne, tunda akwai plan cadastral. Shi plan cadastral ya yi hanyoyi, ya yi komi, kuma duk komi da ka gani a tsare shike. Yanzu shi gwamna ya zo wancan satin, le 7 na mai, ya ce muna sun zo su ba mu labari. Shi ma cikin duka démarche ɗinsu akwai irrégularité cikin abun da sun kai. Menene irrégularité da sun kai? Ba ku ɗauka niyya za ku rushe anguwan mutane, ba ku sa mutane anguwa cikin kwamite inda aka magana da shi ba. Sai dai kawai in mu ji labari. Yanzu sun ka zo nan sun ka ba mu labari. Cikin ba da labarin shi, shi gwamna ya buɗe baki ne ya ce za a rushe ku, amma za a dédommager ku, kowa za a ba da diya. Mutane sun ka ce to, dans tous les cas harkar gwamnati ce, kuma ba a jaya da gwamnati, an yarda za a ba da diya. Cikin bazan ba da za a ba da diyan nan, alkawalin da ya ɗauka ko guda bai cika ba. Ya ɗauki alkawali za a kawo mutane, commissaire shi zo shi aiki, shi bincika, shi gani menene gidanka. Commissaire da sun ka zo aikin nasu sun yi bâclé shi ne, ba su yi shi da zuciya guda ba. Tunda baka zama bakin ƙofar gida ka tambayi mai ɗaki, ɗakin ka ƙofa nawa a cikin shi, ɗaki nawa gare ka. Baka shiga ka gani hotanni valeur in kuɗin da mutum ya sa ba. Kenan ko ma ka tashi ka ce kai dédommager, ba juste valeur za a dédommager ba. Ils ont bâclé ce travail-là. Ba su yi shi da gaskiya ba. Bayan shi, shi gouverneur da ya ce za a kawo mutane, za su zo a zamna da kai, a yi hira da kai, a ce maka ga hilinka nawa za a baka, kaza kaza, baka yarda ba, in ya ka gyara a sasanta a samu abun da za a biya ka, ka tai. Mu mun yarda da magana shi en tant que gouverneur ya yi magana tun da maikanci ne. Kuma muna tsammani a ce que shi mai soji mai portant tenue kullum rancacce ne. Tun da tenue da ka sa, duk sahen da ka ɗauki tenue ka sa ka rance ne. Kenan mu mun ɗauke su su rantsatsu ne. Tun da kowane lokaci ka sa tenue in ka bautar ƙasa za ka yi kuma adalci za ka yi. To ba su yi muna adalci ba ko guda cikin harkar ga.
Mutane suna kuka da ɗiyansu, su zo Wuri kuma sun ce za su ba da kuɗi, ba su ba da kuɗin ba, ba su yi komi ba. Yanzu kawai haka nan kawai sai a zo a waje mutane gida. Yanzu dan girman Allah su ɗauko mota su zo, matsayin su na musulmi, su zo su ga yadda mutane ke kuka, mutane na waɗuwa. Ina ne za mu shiga? Ko al misali sun ba da kuɗi, mutane ina ne za su shiga gida da ya dubu? Kuma saboda Allah nake tambayar ku, saboda girman Qur'ani, me yasa tun can ba a fara na sama ba sai nan na ƙasa? Kenan nan mu talakawa ku da ba ku iya tausaya mamu ba, ba ku iya ku tausaya man ba, kuna son ku ga talakawa ku cikin bala'i. Mu yi muku ihu, mu kama maku. Muna kuka, muna ƙari, mu bar gidan mu ruwa su kashe mu su yi komi. Yanzu shine za a saka mamu da wanga abin. Su tausaya mamu, su tausaya mamu, mu talakawa su ne. Kuma ina ne za mu tahiya? Yau ko haya bala'i ce.
Mamchani kwesi msi fwe bogu. E babu go chajura adigin na nango.
Ga mu nan mu matan sojawa, mazajenmu suna daji, hankalinsu a tashe. Nan ga gida kuma ko a zo a ce a kwashe mun gidajenmu, ina za mu tahi? Dan Allah ku sa tausayin talakawa a zukatanku, ku bar mun gidajenmu. In kun ce ko za ku tada mu, ku biya kowa haccin shi yadda ya kamata. Amma yanzu ina ne mutum zai tai? Akwai wanda yana garin ga bai ma san inda zai tai, bai da kowa garin ga, ina ne zai tai ya nemi daci? Dan Allah ku sa haƙuri cikin zuciyarku, ku yi abun da ya kamata. Talakawa suna kuka, wallahi ko in dai talaka na kuka cikin gari, gari bai samun lahiya. Kukan talaka wallahi bai kawo lahiya cikin garin ga. Dan Allah, dan Annabi, ku sa talaka cikin zuciyarku, ku yi tunanin talaka. Wallahi da yawan mu talakawa ne.
Sati wancan da ya wuce an hudo takarda da cewa duk masu wurare akan hanya da ba su kewaye ba, wannan masu wadata, an ba su tsawon wata 6 su samu su katange wannan wurin na su mise en valeur, ce qu'on appelle la mise en valeur. Yaushe za a wayi gari wanda ke cikin gida da shi da iyalan shi na rayuwa, ka zo le settlement, ka zo ka ce mai a tsawon sati 3 ka tashi ka bar wannan gidan, ka san wata masaniya mu bumu da dabara akan ka ba, a baka hakkin ka ba, ka shiga cikin hakkin ka ba, a ce ma ka tashi a tsawon sati 3 da iyalanka da komi. Wannan abin yana kama hankali ko bai kama hankali? Bai dace ba. Kenan a duba hilin banza a ce wata 6, amma wani da suke cikin rayuwa cikin gidajensu a ce musu a sati 3 ku tashi. Wannan abun babu tausayi a cikin shi, bai dace ba. Ya kamata a waiwai wannan abin da idan rahama, ka a nemi a tozarta mutane haka nan kamar dabbobi, bai dace ba. Allah shine ke sakawa. Mun ba da kyakkyawan zato, mun yi tsammanin an ɗauko wani abin a yi shi kan hanya ta gaskiya. Waɗanda suka zo suna auna aune, yaushe suka tsaya bakin ƙofar gidan mutum ka tambaye shi ɗaki nawa ne, dalle ne gare ka ko tôle ne gare ka, kawai kana rubuta, ba kai quantifier ka san valeur kin gidan shi ba. Kuma an yi abu cikin duhu a lulluɓe.
Babban al'amari, wato Yamai, lokaci ya yi na wa'adin da aka ɗiba bayin Allah da suke zaune wannan unguwanni na kusa da filin jirgin, wanda aka auna aka gano cewa dole tashin su a wannan wurin shine ya fi zama alkhairi. Kasancewar idan suna gurin, to wata rana fa gwamnati za a ɓamɓaro mata aikin da sai tashi a jikinta, kuma har akan iya rasa ko za a iya rasa rayuka akan abin da ake tsammanin zai zo ya faru. Wato shine jirgi kar ya zo ya bigi wani gida ko ya rusa wasu gidaddaji, kasancewar in ma zai sauko wasu lokuta sai kaga kamar ya bigi gidajen da suke wannan yankin. To sai aka duba mutanen dama suna zaune ne a wuri ne na gwamnati, to a tashe su. A wurin tashin kuma wannan karan gwamnati ta yi wani abu da ya dace, shine ta ba su wani guri, sai suka ce gurin ya musu nisa. Akwai wani abu da 'yan Nijar suke ta kira a kansa, amma sai nake ganin kamar 'yan Nijar ba su fahimce shi ma, shine a yi doka kuma a bi doka. Wato 'yan Nijar sukan yi kira akan a yi doka, amma dokan nan in fa ta zo ta shafe su ba su yarda ba. In ta je kan wani ne doka ce, amma a kansu su ba doka ba ce ba. Shi kuma duk abin da aka ce doka ne, wurin yinsa wallahi ana wahala. Domin in ka kula da hukumomin da suke jagorancin ƙasashenmu, kai ƙasarmu Nijar gaba ɗaya ma, hukumomin da suke jagorancin ta, 'yan bokon da masu ilimin da duka, in ka tsaya ka kula, abin da ba su fahimta ba, abin da ke ba su wahala, doka da bin doka. Kuma wannan ƙasashen Afirka abun ya aure su. Duka ƙasashen Afirka ka kalla, idan ka ga ana doka to ana yin ta ne akan ɗan talaka.
Wanda ainihin yake shine jigon da za su ba wa dokar kariya, ko ya take dokar ba abin da yake faruwa da shi. Kaga wannan abin ke nuna maka cewa da jahilan da masu ilimin duka ba wanda yake son a yi dokar nan yadda dokar take, sai dai a yi dokar yadda shi yake so, a yi ta hau kan wasu kansa a'a. ‘Yan uwa sun tashi suna wata irin addu'a a kan gwamnati. Na ji wata na faɗin cewa Allah ka nuna musu ikonka da ƙarfin mulkinka. Abun ya taɓa mata zuciya, na tausaya mata kasancewar ta mace. Ni ina tausayin mata cikin rayuwa. Amma a wannan gurin ya kamata in ce ma wannan ‘yar uwar ta sanya wa zuciyarta ruwan sanyi. Jarrabawa ce kuma gwamnati ta yi abin da za ta iya yi. Wannan matakin da ake dole ne fa, dole ne sai kun tashi wannan gurin. Amma haƙuri ne kawai za ku yi. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa gwamnati juriya da dukkan kalmominku, saboda ba ka daki mutum ka hana shi kuka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun ga masifa da idonmu. Kai, Allah ka mana maganin abin da ba mu iyawa. Yau sai wanda ya fito saman hili ya ga yadda aka ma mutane tonan asiri, aka hudda mutane daga gida, daga iyalinsu wanda suka gina da zufarsu. Wallahi yau président ɗin comité shi ma ya bani tausayi. Ni ma ban san lokacin da hawaye yake hutuwa daga idona. Saboda me? Saboda zuciyata ce take kuka ba ni ba. An tozarta ɗan adam. Ba a so amma magabaci addu'a wadda bata da kyau. Amma ranmu ya ɓaci, an zalunce mu. Wa'innan mutanen, gwamnatin wannan, yanda suka samu muka yi kuka, Allah ka sa su su yi kuka. Yanda suka sa suka zalunce mu, Allah ka hana su kwanciyar hankali a cikin gidansu da iyalinsu. Allah ka saka mu, Allah ka bar su su zamna lafiya. Wallahi ƴan uwa, ina gaya muku, sai wanda ya zo saman terrain zai ga yadda aka ma ƴan adam walakanci. Akwai waɗanda sai mun ba su haƙuri su ce gwanda a kashe su. To jama'a, inda akuyar gaba ta sha ruwa, wata bayan nan take sha. Kun ga dai wannan mulkin yanda yake. A hudda zancen musulunci, haƙƙin ɗan adam, ɗan adam daraja gare ɗan adam daraja, Allah ya karrama ɗan adam. Lalle ko Fir'auna da ya iko na zalunci, iko wanda ya yi wannan ikon, Allah ya karya shi. Mu ma wannan iko Allah ka karya su.
Allah kana gani Allah. Allah ka gwada mu ikon ka bisa su ya Allah. Allah ka mana maganin Allah. Allah ka maganin su ya Ubangiji Allah. Allah ka Allah ya tarwatsa su. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Allah kana gani Allah. Allah ka gwada mu ikon ka bisa su ya Allah.
Allah ka mana maganin
Allah. Allah ka maganin su ya Ubangiji Allah.
Allah ya tarwatsa su. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله.